Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi. Yana fita wajen fakin ɗin motarsa ya je ya shiga. Mai gadi ya buɗe mai jaddadar gida ya nufa. Yana zuwa ya wuce ɓangaren shi, wanka yayi. Yana fitowa ya ji wayar tana ringing, da kamar ba zai ɗauka ba sai ya ɗauka. "Hello my love." Ya Ansar sarkin alkawari. Shine ka ce na jira ka kuma kai tafiyar ka. "Oh, ya haƙuri my love, ni ma ba a san raina na tafi ba. Ba tare da na nemi ki ba, amma ki ya haƙuri. Gobe insha Allah zan zo har sai kin gaji da ganina." "My love kenan, har abada idanuwa na ba za su taɓa gajiya da ganin ka ba. Kar ka manta kai ne farin cikin rayuwa ta, jin daɗi na. Ina son ka sosai." Ya tsine fuska ya haɗe da cewa, "Ni ma ina son ki baby, ki kwanta ki bacci mai daɗi. Haɗe da mafarki na." "Insha Allah kai ma kai mafarki na mai daɗi." Ba tare da ya bata amsa ba ya katse kiran. Ya sa kayan baccinsa ya hau gado ya tsunduma tunanin Anal. Da ƙyar samu bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 7 Ansar ya fito daga ɓangaren shi yana sanye da baƙar jallabiya. Sai uban sauri yake kamar zai tashi sama. Kai tsaye wajen mota ya nufa ya shiga. Ya nufi gate. Kai tsaye gadon kai ya nufa layin gidansu Zuhura ya shiga, ya nemi nesa da gidan ya fakin. Lokaci zuwa lokaci yana duba agogon da yake jikin motar shi. 7:15 Anal ta fito cikin shigar ta sanye da uniform ɗin makaranta. A hankali take tafiya, ga katuwar school bag a rataye a bayanta. Bakin titi ta nufa ta samu adaidaita wanda zai kai ta makaranta. Tun kafin ta karaso Ansar ya hango ta, ya saki ajiyar zuciya haɗe da hamdala. Yana kallon ta ta raba shi ta wuce. Yana ganin ta kai titi ya ja mota ya bi bayanta. Ya dinga yi mata wanda a juyowa ɗaya ta yi ta kalli motar ta ɗauke kanta ba tare da ta gano wanda ke cikin motar ba saboda baƙin gilashin da ke motar. Ansar yana gani ta yi nasarar tsayar da wani mai adaidaita, ya saurin saukar da gilashin. "Ke Anal, ba kya ji ne? Tun ɗazu ina miki hon." Muryarsa Anal ta gano sai da gabanta ya faɗa ɗan rikita ta juya ta dube shi. "Ya Ansar," ta faɗa a bayyane ta dawo da ganinta ga mai adaidaita sahun. "Malam, dan Allah minti ɗaya." "Okay ya ji, amma ki sauri." Ta juya ta nufi motar. Dafa ƙofar motar ta yi. Ta ɗan tura kanta cikin motar ta ce, "Ina kwana ya Ansar? Lafiya, ki shigo na ajiye ki a makaranta." Shiru ta tana kallon shi, ta rasa kalmar da za ta furta mashi. Ganin shirin nasu yayi yawa ya sa ya ce, "Ki shigo mana, kina ɓata kanki lokaci." Bayan da ta iya dole ta juya so kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Ta koma wajen mai adaidaitan ta bashi haƙuri. Ta buɗe ƙofar seat ɗin baya ta ajiye jakar tata. Ta zauna a seat ɗin gaba ya ja motar suka tafi. Shiru ne ya biyo baya, Anal tana nazari me Ansar yake nufi da ita. Yayin da Ansar yake tunanin shin me yake shirin faruwa da shi ne. Anal ya kira sunanta cikin tattausan lafazi. Na an ta faɗa da kallon shi. "Na san za ki yi mamakin faruwar wasu abubuwa tsakanina da ke. To ba abun mamaki ba ne in kika yi la'akari da kyakkyawar alaƙar da ke tsakanina da Abba." Ya ɗan yi shiru kamar na sakanni 5, daga bisani ya nisa ya ci gaba da cewa, "Ba na so ki matsa wa kanki da tunani. Ni na ɗauke ki kamar ƙanwata ta jini, da abin da kike da buƙata kada ki ɓoye min, ki ɗauke ni matsayin aboki wanda ba za ki ɓoye masa duk wata damuwar da kike ciki ba. Kamar yadda ni ma ba zan ɓoye miki halin da nake ciki ba." Ana da shiru tana wasa da gefen hijabin ta, ga baki ɗaya kalaman ya Ansar sun ɗaure mata kai. Ta ga a yi ta kai ta yi ƙawance da namiji. Kuma namiji Ansar Galadima, gaskiya abin da wuya. Wai gurguwa da auren nesa. Anan kin yi shiru baki bani amsa ba, ko ba kya so na zama abokin shawarar ki ne? Girgiza kai ta yi cikin sanyin murya ta fara magana. "Ba haka ba ne ya Ansar. Na yarda da kai 100%, sai dai ba ka tunanin wannan sabuwar alaƙar tamun ba zai kawo matsala ba? Domin ni ina gudun duk wani abu da zai kawo fitina daga gare ni." Murmushi yayi.
Bana tunanin faruwa haka, in ma kina jin tsoro, me zai hana mu dinga hulɗar mu a ɓoye? Jikin Anan ne ya ɗauki rawa, da ta iya furta, ɓoye kuma? To me yasa za mu dinga ɓoye alaƙar mu a halin mu ba wani mugun abu muke aikatawa ba? Ansar ne ya ƙara dafe sitiyarin cikin dabara da wayo. Ya ce, saboda kina jin tsoro. Amma ni bayan shi ba da wani dalili kwara. Amma kuma kin amince kowa ya san cewa akwai ƙawance a tsakanin mu, ni a wurina ba matsala ba ne. Da sauri Ana ta ce, no, ba na so kowa ya sani saboda gudun zargi ya Ansar. Ansar ne ya murmushin jin daɗi ya ce, shikenan, daga yau mun zama abokai ko? Dariya mara sauti a nan ta ce, haka ne. Daidai gate ɗin Aminu Kano Commercial ya ajiye ta. Ya dube ta a tsanake, ƙarfe nawa za ku tashi? Shiru ta yi, ta ki faɗa masa. Da ƙyar shawo kanta ta amince ta faɗa mishi. Kina da waya? Tambayar da ya ƙara watsa mata kenan. Kamar ta ce a'a, sai kuma ta tuna ƙarya ba halinta ba ne. Ta gyaɗa kai. Phone ɗin shi ya ɗauko ya miƙa mata, saka min lambar winki. Hannunta har rawa yake yi ta sa mishi lambar ta, ta miƙa mishi phone ɗin shi. Har ta yi yunƙurin buɗe ƙofa ya kira sunanta. Yanayin yanda ya ja sunan nata ne ya sa ta juyo tana fuskantar shi. Na'am, ta amsa da kafe shi da idanuwa, shi ma tsare ta yi da idanuwansa. Sai da ta kau da fuskarta, shi ma cikin sauri ya dakatar da ita. No Amal, no Anal, karki juya please, akwai abin da nake kallo a fuskarki. Narke fuska ce kamar za ta yi kuka. Ya Ansar, zan yi latti fa. Shi ma kamar zai kuka ya ce, ba za ki yi ba Anal, kawai ki dan tsaya na kalle ki na sakanni 10. Sakan 10 fa gaskiya ya yi yawa. To shikenan, 5 yayi. I, ta faɗa da riƙe da kai. To ki juyo mana. Kamar za ta fashe da kuka ta juya tana kallon shi. Kasa jure kallon da yake mata ke ta rantse idanuwan ta gam. Yayin da Ansar ya samu damar kare mata kallo. Ƙaunar ta yake ji a cikin zuciyarsa. Lumshe idanuwa ya jin shirin yayi wa ya sa nan ta buɗe nata idanuwan, ganin nashi a rufe ya sa ta shiga kallon shi. Ya sa ita ma ta shiga kallon shi. Can da ta kallon ba zai mata ba, jikinta na rawa ta buɗe murfin ƙofa. Ta fita. Tana fita ta buɗe ƙofar ba ta ɗauki jakarta. A kunyace ta dafa ƙofar saitin nasa ta ce, na gode ya Ansar. A maimakon ya amsa mata sai kawai ya kare mata murmushi, ya ciro kuɗi ya miƙa mata. Ga wannan, ki breakfast. Mage ka faɗa ce ta ce aka bar shi kawai. Granny ta bani 2,000 kuma Abba ya bani na transport. Sun wadace ni. Harara ya zalla mata, kuɗin Granny da na Abba daban, nawa daban. Ko kina nufin ba da matsayin da zan miki kyauta ki karɓa? Ba tare ta ce kuma ba ta sa hannu biyu ta karɓa da cewa, na gode. Allah ya saka da alkhairi, amma gaskiya sun min yawa. Ba zan iya kashe su ni kaɗai ba. Taɓe baki ya yi cikin gatse ya ce, ki kashe rabi ki jefar da rabi. Ana ce ta zaro ido har da su dace ƙirji, kuɗi ne fa. Su zan jefar? Imana, ya faɗa cike da rashin damuwa. Numfashi ta sauke ta ce, gaskiya ba zan iya jefar da kuɗi ba. Ansar ya murmushi ya ce, to ki je ki kashe su duka tunda ba za ki iya jefarwa ba. Juyawa ce ta nufi cikin makaranta, sai ya bi ta da kallo yana shafa gajeren gemunsa. Sai da ta ɓace wa ganin shi sannan ya ja mota ya nufi. Sai da ya koma gida wajen ƙarfe 10 ya fito cikin shirin shi na tafiya ofis. Ya zo ya sallama da su mom, bayan ya yi breakfast ya tafi. Ko da ya je ofis ɗin sai da suka shiga meeting, a gajiye ya fito. Yana shiga ofis ya cire kwado, nemi kujera ya zauna, ya dubi Isa ya ce, Isa, yunwa nake ji, ka je kai mana oda abinci mai kyau. Shikenan yallaɓai, ya faɗa tare da ficewa. Wannan ya ba Ansar damar afka tunanin Anal, bai san dalilin da ya sa yarinyar take burge shi ba. Yake jin kamar idan yana tare da ita kada su rabu. Komai na Anal ne mushi kyau, musamman kyawawan ɗabi'unta. Ina ma a ce Zura ita ce Anal, ba shakka da na kasance mai sa'a a rayuwa. Yana Isa ya fita ya bar Ansar cikin tunani, ya kai dawatar da shi yana Yana cin abinci idanuwan shi suka kai duba ga agogon da yake manna a ofis ɗin shi. Ba shiri ya ajiye cokalin, ya tashi tsaye ya kwashi wayoyin shi da makullin mota ya nufi ƙofar fita. Jikin shi har rawa yake yi. A bakin ƙofa ya ci karo da Isaac mai gadi, ya ci karo da Isaac zai dawo. Nan yake gaya mai yana zuwa. Fitar gaggawa ce ta same shi. Ka je ofis ɗin da Allah ka kulle mini da abin da ka ƙwace mini da abin da ban adana ba ka adana min. Akwai wasu takardu kuma ka kai wa Abdullahi, ka ce na je wani wajen, idan na dawo zan same shi. Kai tsaye Aminu Kano makarantar ya dosa. Daidai wajen da ya ajiye ta a nan ya fakin, ya shiga raba idanuwa yana kallon ɗaliban da ke wucewa ko zai yi nasarar ganin ta. Sai da ya share minti 10 har ɗaliban sun fara raguwa sosai har ya fitar da ranganinta. Sai ga ta ta fito ita da ɗalibai 'yan uwanta su biyu. Ita ce su kwanta ukun su wanda suka jero, sai hirarsu suke yi. Murmushi kwanta akan fuskarta. A jiya zuciya an da sauƙi yayin da numfashinsa ya dinga rabuwa da sauri da sauri. Bai ankara ba suka wuce shi, a rikice sauke gilas ɗin motar. Ya kirawo sunanta. Can kamar mai aiki da remote ta tsaya. Ta juyo domin shaida muryarsa. Ƙawayenta ta duba, Ramla da Zina, cikin sanyin murya ta ce, "Yaya na zo ɗauka na, sai an jima ku." Zina ce ta karab ta ce, "Dama kina da yaya ne amma baki taɓa gaya mana ba." Kafin ta bata amsa, Ramla ce ta karab ta ce, "Kin manta ta da shegiyar zurfin cikin tsiya? Ai ba za ta faɗa mana ba, kada mu yi mata sinacin ɗin yaya." Ana ce ta dace goshin abin ya zame mata biga, Ansar yana dankara mata hon. Ga waɗannan fitinannin ƙawayen nata sun saka ta a gaba. Rausa yadda kai ce ta ce, "Kun ga yana mun hon, ku jira gobe muka haɗu. Ku tuhume ni, yanzu dai ku bar na tafi gada yi mun faɗa." Suna ce ta zaɓe baki, kya ji da shi domin ni ban yarda wannan gai ɗin kuna da alaƙa ta jini ba. Ke da kika ce yayanki ya ɓata? Ke da kika gaya mana yayanki ya ɓata tun kina jinjira? Shine dan kin raina mana hankali zaki ce wannan yayanki ne? Ramla ce ta karɓe zancen ta hanyar cewa wata kilkuwa saurayinta ne. Shine ba ta so mu sani. Zaro ido Anar ta yi, ya Ansar ta ce, "Ya Ansar ɗin ne saurayina? Lalle Ramla, anya kanki ɗaya kuwa?" Wasu nake, Ramla ta faɗa tana wani rangwadar da kai cike da takaici. Ana ce ta galla mata rana, daga bisani ta ja tsaki. Ba tare da ta yi sallama da ƙawayen nata ba ta nufi motar Ansar. Ta buɗe ta saka jakarta a baya kamar ɗazun, sannan ta shige. Wanda ba ta shige mota, Ansar yana waya, ya ya dube ta, ya sake mata murmushi. Mai tafiya da imani wanda ya sa ta ɗan saki fuskarta ta kau da kai. Ansar ne ya ja mota suka tafi, hannun shi guda yana dafa da siyarin, ɗayan kuma dafa da waya. Yana kammala waya ya ƙara juya yana kallon ta. Ɗaura fuska ta yi, "Don Allah ya Ansar, ka kalli gaban ka, kada garin wannan kallon naka ka sa mu bige wani." Dariya ya cike da nishaɗi ya ce, "Anar sarki da tsoro. Wannan ke damun ki ne na kin wani ɗaure fuska kina ta kumbure kumbure?" Turo baki ta kamar za ta kuka ta ce, "Ba su Ramla ba ne suka ce wai manta kawai." Ba ta fuska yi, "Me haka za ki fara gaya min magana kuma ki ce na manta?" Ya Ansar, magana ba ta da ma'ana balle tushe, me amfanin jinta? A gare ki zai yiwu ba ta da amfani, amma ni a wurina ta fi komai amfani. Gaya mun me su Ramla suka ce miki. Ni ba zan faɗa ba, gara ka haƙura kawai. Ta ƙarasa magana haɗe da murguɗa baki. Shi kenan nan tunda ba za ki faɗa ba, amma ki sani hakika kin jefa zuciyata cikin kokonto. Har nake tunani ko ba ki yarda da ni ba ne, kina mini wani kallo na daban wanda Allah kaɗai ya san abin da ke nufi. Cikin wani murya nan ta ce, "Kada ka fassara ni bai bai ya Ansar. Har ga Allah na yarda da kai, na tabbata ba za ka iya cutar da ni ba. In har kin yarda da haka, me yasa kika kasa gaya mu abin da ƙawayen ki suka faɗa? Ana ko kina tsoron abin da suka faɗa ya zama gaskiya?" Wani irin abu da ta ji ya ɗauki zuciyar Anan.
Ya haddasa mata matsananciyar faɗuwar gaba. A rikice ya ta da ganta kan kyakkyawar fuskarsa. Muryar ta na rawa ta ce, "Ya Ansar, kana nufin ka ji abin da Ramlat ta faɗa?" Ƙayataccen murmushi Anali ya yi. Kenan sanin kanki ne ni ba kurma ba ne, ta ke kokonto akan na ji abin da Ramla ta faɗa. Ba kokonto ne nake baya Ansar, ina mamaki ne ta yanda kunnen ka ya ji alhalin kana nesa da mu. Ki daina mamaki domin wannan ba abin mamaki ba ne. Anar ta faɗa haɗe da rafa tagumi. Ansar ne ya kalli ta, ganin yadda yanayin ke nuna ya sa ya fara lulluɓe ta. Da daɗin kalamansa ta hanyar cewa, "Anar, kake saka kanki damuwa, domin kowane ɗan adam da ƙaddarar da Allah ya nufi a kansa, kuma bai isa ya kauce mata ba. Kin gani nan na yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau domin shine cikar imani na. Karka ce za ki tsawaita zuciyarki domin ita zuciya ba kowane abu take jurar ɗauka ba. Sai dai ina gargaɗin ki kada ki kasance mai tauyewa zuciyarki haƙƙinta." Gabaki ɗaya Anal ta shiga sarƙaƙiya, ta rasa gane inda waɗannan kalaman na Ansar suka dosa. Rashin sanin ma'anar shi ya sa ta kau da fuskar ta gabarin kallon shi. Shi ma bai ƙara cewa da ita uffan ba, sai ma ƙara volume ɗin karatun da yake ji a motar sai ya yi. Suna ƙara tafiya na ta ce, "Ka tsaya, zan sauka nan." Ba tare ya ce komai ba ya taka birki, ya ta riƙe ƙofa za ta buɗe, ya kira sunanta. "Ka ki biyo ki kalle ni mana, kin tsaya." Shiru ta kamar ba za ta jiyo ba, daga ba ta jiyo. Suna haɗa ido ya saka mata murmushi. Ya ce, "Allah shi yake tsara yan adam rayuwa, ko me ya same ki kasance mai tawakkali ga Allah. Wannan shawara ce nake baki a matsayina na aminin ki kuma yayanki." "Na gode," ta faɗa a sanye ta buɗe ƙofa ta fita ko school bag ɗinta. Ba tare da ta ƙara cewa komai ba ta juya ta nufi gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.